Karfe 12 na dare, wani baƙin duhu ya lulluɓe garin Beit Shemesh a kusa da birnin Ƙudus. Al'umma sun yi nisa a barci, shiru kuma ya mamaye ko'ina, babu abin da ke motsi. Kwatsam sai ga wani babban tashin hankali. Wata mummunar fashewa wanda ba wai kawai ƙara ba ce, a'a, wani rugugi ne da ke fasa kunnuwa, yana girgiza ƙasa, sannan ya farfasa tagogin gidaje a unguwannin da ke kusa. Wani cincirindon hayaƙi tare da wuta ne ya bayyana a sararin samaniya, wanda girmansa kawai ya kai ya mayar da daren yankin ya koma kamar rana a cikin 'yan daƙiƙu masu ban tsoro. Tsoro ya shiga cikin zukatan mutane, wayoyi suka fara ruri, tituna kuma suka rikiɗe da fargaba. Amma ainihin abin da ya fi tayar da hankali ba wai fashewar ba ce, a'a, abin da ya biyo baya ne. Gwamnati ta yi tsit, ba wani tsokaci, kamar an shuka dusa. Babu ƙarar jiniya da ke nuna haɗari, babu kashedi, babu kuma wani jawabi ga al'umma. Abin da kawai aka gani shine tsauraran matakan sojoji da kuma katsalandan ɗin hukumomin tace labarai na Isra'ila, waɗanda suka shiga goge dukkan wasu bidiyoyi da hotuna da aka ɗauka a dukkanin shafukan sada zumunta kamar walƙiya. Bayan shafe sa'o'i cikin ruɗani, sai ga kamfanin Tomar na tsaron gwamnatin Isra'ila, wanda shine babban kamfani kuma ginshiƙin shirye-shiryen makaman linzami na ƙasar, ya fitar da wata gajeriyar sanarwa mara daɗi da ta harzuƙa mutane. Wani gwaji ne da suka shirya don ganin yadda abubuwa ke aiki, kuma gwajin nasu ya yi nasara kamar yadda suka tsara. Amma masu sauraro, bari mu tsaya a nan mu yi tunani da hankalinmu. Muna magana ne akan wata babbar masana'anta da aka keɓe domin ƙera injinan makamai masu linzami da kuma sinadarin daskarewar makamashinsu. Waɗannan sinadarai ne masu fashewa da saurin gaske kamar wuta, waɗanda duk wani ƙaramin kuskure ko wani tartsatsin wuta zai iya jawo babbar asara. Sai dai tambaya shine, abin da duniya ta sani, babu wani gwaji a tsarin soja ko wani sinadari mai fashewa da ake gwadawa a tsakiyar masana'anta, sannan kuma a tsakiyar dare, kusa da unguwannin da mutane suke zaune suna bacci. Dukkanin ƙasashen duniya kamar Amurka, Rasha da China, idan za su yi gwajin injunan makamai masu linzami waɗanda galibi ana sa ran tsarin zai iya samun matsala a matakin farko, suna yin sa ne a cikin manyan sahara ko kuma a jeji, nesa da inda al'umma suke da kuma gidajensu. Amma suka ce wai sun gwada wani makami a cikin asalin masana'antar da tafi kowacce muhimmanci a cikin Isra'ila, wanda hakan ya zama wani labari wanda ko ƙaramin yaro ba zai yarda da shi ba, ballantana ma masana harkokin soja, kai har ma da su kansu al'ummar Isra'ila. Wanda hakan ya sa tuni fushin al'ummar Isra'ila ya kawo wuya. Wani ɗan jarida mai suna Ben Caspit ya faɗi gaskiya ƙarara, inda ya ce ko dai sun tafka wani babban kuskure da ba zai yi su faɗa ba, ko kuma gwamnati tana ɓoye wani abu mai ban tsoro. Haka ma wasu 'yan ƙasar sun yi ihu a shafukan intanet inda suke cewa gwamnati ƙarya kawai take yi kuma tana mai da su wawaye ne. Idan har wannan gwajin nasara ne kamar yadda suka faɗa, to me yasa ya kawo wata gagarumar ɓarna da hotunan tauraron ɗan adam ya fallasa daga baya? Amma masu sauraro, idan muka yi watsi da zancen wannan gwajin, wanda dama rariya ce da sam ba ta riƙe ruwa, muka duba kurakuran da suke shafan masana'antu masu girman gaske irin waɗannan, za mu ga cewa akan fito a sanar da al'umma, sannan a ƙaddamar da bincike a gaban idon duniya. Asirin da ke ƙunshe a cikin wannan lamarin ya fi ƙarfin kawai gwaji. Dukkanin idanu da sahihan rahotannin leƙen asiri suna nuna yatsa ne kai tsaye zuwa ga Tehran. Amma fa ba wai maganar makami ba ne da aka harbo daga Iran ya faɗa a ƙasar Isra'ila, domin da haka ne ya faru, da tuni an sake buɗe wani sabon fagen daga, sannan kuma da Iran ta fito ta ɗauki alhakin nan take. Muna magana ne akan wata irin kafa da aka samu daban, wata kafa mai ban tsaro da ta sa Isra'ilawa ke raba idanu cike da fargaba har cikin ɗakunan barcinsu. A kwanakin baya Isra'ila da kanta ta amince da warware wata cibiyar leƙen asiri da kuma gurfanar da wasu sojoji da jami'an leƙen Isra'ila a gaban kotu bisa zargin fallasa bayanan asiri ga Iran. Bayanan sun haɗa da na jiragen sama, titunan saukar jirage, sansanonin sojoji, har ma da bayanan sirri daga ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kansa game da asirin shirye-shiryensu na makaman nukiliya. Wanda hakan ke nufin idan har asirin abokan gaba ya samu nasarar dasuwa a cikin asalin amintattun wurarensu, Shin anya zai gagara a sami wani da ya ajiye bom ko ya haɗa wutar lantarki ta yadda za ta tashi, ko kuma ya taɓa wata mita mai auna ƙarfin inji wajen gauraya daskararrun sinadarai a cikin kamfanin Tomar? Wanda babu shakka duka waɗannan abubuwan za su iya faruwa idan aka lura da yadda aka gudanar da shari'ar a cikin Isra'ila. Zato na biyu kuma baya tayar da hankali kamar na farko. Zai iya yiwuwa harin yanar gizo ne, wato cyber attack. A yau babu wani abu da ake sarrafawa da hannu a cikin waɗannan manyan masana'antun sojin. Duk wani abin rufewa ko duk wani ma'aunin zafi da kuma dukkanin cuɗanya sinadarai ana yin su ne da tsarin na'urori masu ƙwaƙwalwa, sannan da manhajojin intanet masu sarƙaƙiyar gaske. Wanda zai iya yiwuwa wasu gungun matasa ne masu hazaƙa a zaune a wani ɗakin ƙasa mai duhu a yankin Gabas ta Tsakiya suka ƙirƙiri wata manhaja ta malware wanda ta kutsa cikin tsarin tsaron ƙwaƙwalwar na'urorin Isra'ila, ta dakata sai tsakiyar dare, sannan sai manhajar ta ba da umarni. Ta ce a ƙara zafin rumbun sinadarin daskararren makamashi zuwa ma'aunin digiri Celsius 50, a toshe kuma duk wata hanyar iska da za ta sanyaya shi, sannan a makantar da na'urorin da ke gabansu su ga kamar komai yana tafiya daidai. Iran ta taɓa samun nasarar ƙaddamar da irin waɗannan hare-haren yanar gizon a baya, inda ta yi kutse a cikin cibiyoyin Isra'ila daban-daban. A lokacin ta mayar da makircin Isra'ila kanta ta hanyar sanya cutar Stuxnet, wanda asali Isra'ila ce ta ƙirƙire ta domin ta nufi tashoshin nukiliyar Iran. Amma bara na ɗan karkatar da ku zuwa mafi haɗarin sashi a cikin wannan lamarin baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, muna magana ne akan masana'antar ƙere-ƙeren makamai masu linzami na Isra'ila, wato Beit Shemesh. To amma a wani wuri makusanci sosai ga wannan yankin akwai wata cibiya guda ɗaya. Cibiyar da sunanta baya fita a baki sai dai idan raɗa ake yi. Ana kiranta da Sdot Micha. Wanda wannan cibiya ba wai ƙaramin sansani ba ne na kowa da kowa. Gungun tsaunuka ne masu sarƙaƙiya da kuma tsaro mai ƙarfin gaske. Sannan akwai koguna da dogayen ramuka a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai rahotannin asiri na ƙasashen yamma sun tabbatar da cewa waɗannan tsaunuka an ajiye wasu gagaruman makaman Isra'ila na sirri da ke da matuƙar ban tsoro. Makamai masu linzami na Jericho sun haɗa da Jericho 1, Jericho 2 da kuma gagarbadau ɗin, wato Jericho 3, wanda ke iya keta nahiyoyi ya yi nisan zangon da ya kai kilomita 6,500. Kuma abin da ya fi tayar da hankali shine ana cewa waɗannan kogwanni su ne ke ɓoye da makaman nukiliyar Isra'ila, wanda ko sau ɗaya ƙasar ba ta taɓa amincewa a fitar da su a fili ba. Sai dai babbar tambaya mai ban tsoro wacce manazarta ke yi a yanzu ita ce, shin wannan fashewar a masana'antar ƙera injinan makamai ta faru, ko ko abin ya auku ne a yayin da ake jigilar makamai da kuma bama-baman yaƙi a cikin Sdot Micha? Matakin da Isra'ila ta ɗauka cikin gaggawa da kuma zuba dakarun soji masu yawa su suka sanya shakku kan ko fashewar ta faru ne a kamfanin Tomar ko kuma dai ta faru ne a Sdot Micha. Sannan kuma ko cin amanar daga cikin gida ne ko kuma kutsen intanet ne, wato cyber attack. Masu sauraro, waɗannan masana'antu ba wai kawai makaman ballistic missile suke kerawa ba, har ma suna kera injinan makamai masu linzami na Arrowheads, waɗanda ake kerawa domin kare sararin samaniyar ƙasar. Wanda hakan ya zama taɓa wannan babbar hanyar sirri na nufin wani nakasu ne ga damar da Isra'ila ke da ita wajen kare sararin samaniyarta. Wanda kuma ya faru ne a daidai lokacin da takardar aikin ƙera makaman Iran ke bunƙasa. Suna fitar da makamai masu linzami masu gudu da za su iya tsallake dukkan kariyar Amurka da ta Isra'ila a farashi mai rahusa da kuma wasu ƙere-ƙeren kimiyya masu sarƙaƙiyar gaske. Wanda a yanzu, masu sauraro, muna cikin wani lokaci ne wanda muke ganin wani yaƙi mai kama da na aljanu, wanda ƙwararrun haka suke gabatar da shi wa wasu irin manhajojin intanet gurɓatattu. Kuma tabbas ranakun da ke tafe suna tattare da sabbin abubuwan ban mamaki. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.